Ni ce in ce me ya hukuncin ɗan alifi ne in me to shi kenan. To Malam Sani ya faɗa ya ce mu rinka tambaya, saboda haka za rinka zaɓa in ce me hukuncin kaza. To shi ne. To saboda haka yanzu za mu wuce. Jiya an mana batu akan abin da ya shafi shi Fir'auna ko da ya tattara wa da yake fuskantar kamar yayi muƙamala ne da Annabi Musa, cewa Annabi Musa ba wani ɗan saƙon Allah ba ne. In haka ne kuma menene Rabbul Alamin da ke mana magana? Motsi kaɗan da mun taɓa kai ka cewa kai rasulul Rabbil Alamin. To wa ma Rabbul Alamin me? Saboda wulaƙanci ma bai ce masa wa man ba, a'a, menene Rabbul Alamin? Ya tambaye da gairul aqil kawai. Shi ma Allah yana cikin ashiya. To shine Annabi Musa ya dinga kawo masa kala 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 kala. Can dai sai abin da ya je abubuwan da Musa ke kawo masa, sai ya ce da mutanensa wai wannan ku annabin naku da aka aiko muku mahaukaci ne, yana so ma ne gaba ɗaya ya zogaye ku, ya zaizaye ƙasar duk a wayi gari shi ake bi, ba a jin ta taku. Kun ga barin ƙasa ya zama dole. Suka ce eh. To yanzu me kuke gani ya zama dole miya wannan mutumin? Sai suka ce kawai ka share masa, mu zagaya a tayar da wakilai su bi gari gari su tattaro duk inda manya-manyan malaman ƙasar nan ta Misira take. A lokacin aka ce sahara ana nufin ƙwararrun ilimi, a mutum da su abin da suke ji da shi a wannan lokacin shine sihiri, tsafi, rufa ido, ɗan burin burin. To a je a samu wanda suka ƙware a wajen wannan, a zo a tattara wa Musa, shi ma mu gani in ya san haka, in ya san wata ai bai san wata ba. Shikenan sai Fir'auna ya yadda da wannan shawara, kuma aka haɗa gayya, aka ayyana rana a bigire wanda yake limiƙati yawmin ma'lum. Miƙati inda aka saba, kamar yanzu mu ce filin gidan sarki ko filin polo ko filin mahaha. Yawmin ma'lumin kuma a rana a bassani. Miƙati ko a ce mu haɗu guri kaza, ba a ayyana, kawai a faɗi sunan gurin. An lura wanda ko da bai daga cikin wannan filayen da aka sani a gari, wasu masu fasara suna faɗa haka. Amma limiƙatin shine wanda 'yan garin suka saba taro, kamar filin polo na ce, da filin mahaha, da filin gidan sarki, da gurare kamar yanzu za mu tada mazahara, ai za a faɗa ina ne za a tashe ta, sai a faɗi miƙatin da 'yan uwa sun san shi dama nan ake tashi. An lura? To da kuma yawan ma'aluma, rana a basani, kamar a ce ranar demokuraɗiyya. An lura? Kana ai suna ce suna raya ranar demokuraɗiyya ko shekaran jiya ranar mai suka raya ko wannan shekara kwana 100 ne ko ai shekara ɗaya ne na sabuwar gwamnati ko yawwa lokacin nan 100 nawa ake sai da man fetur abin nan ɗinsa lita. To a shekara ɗaya jal yanzu ya kai nawa? Ha, yanzu kafin a gama ukun nan na gaba ya an shiga uku, yanzu ma ukun ake ai. To daɗa dai sun yi wannan. To irin wannan rana ta musamman da ake warewa ita ma haka ne. Kamar misali mu yanzu a ce a haɗu ranar Gadir a guri kaza, mu haɗu ranar guri gu kaza, ranar kaza, ko ran mazahara Ashura ko kaza, shi ma miƙati yawmun ma'alumin kenan daɗa. To akwai ma'alumi wanda kowa ya sani, kamar a ce ranar Idi ko ranar Takutaha ko wani suna taro dai da aka saba ana yi. To sai a amfani da wannan taron tunda duk na ƙauyuka za su zo, sai a ce ku zo mu haɗu a nan kawai matsala shi a filin Idi kawai kwatsam a ce ya tashi ya tashi ya kare kansa. Ga malamai an tara masa, an ce an kawo sahara mutum 12,000 aka tara masa shi kaɗai ba. Yadda dai ga an wa mana sarki, amma shi nasa ai ba su kai 12,000 ba, yadda in na gefe wanda ba a zo da yan maja. To shi ma ga aka haɗa Annabi Musa yan maja 12,000 masu kulumboto da yar burum burum, ka gane, masu kanikanci da aya da hadisi, kuma sun tabbata su ba kanikai ne tun farko ma. Ai kaga wanda ya jawo haɗa abin ai da kanikancin ya fara, ba gutsutsiran maganar malam sarki ba. To tun da za a gane duk abin da suke haka yake kanikanci ne. To shi ma saharar Fir'auna haka suke, yan dabaru ne, ba wai da gaske ba ne ba. Za a murɗa maka igiya ta maka kama da maciji, ka kuma kamar da gaske macijin ne yake yawo. Daɗa kila ma sun yi alkawari da wani aljani, in kun yi kaza zan zo in tsaya muku a gun daidai lokaci kaza. An lura? To shi kuma aljani bai haɗa mu hanya da ba annabi. In ya san an zo gurin ƙaryarsa ta ƙare, bai ce da kai yau ku je da kanku, wallahi ina ga kaza da kaza da kaza. An lura? Lokacin da za a yi mubahala, ai kuwa suka ce a zo a gani da waye annabi ya zo. Aka ce ai iya yan gidansa ne. Suka ce to wallahi kuna yin mubahala da shi kun ƙare, da dai ya ebo tarkace to mu ma sai mutu. Amma tun da ya zaɓe wallahi muna yana addu'a an daina samun wani bai hude a doron ƙasa daga yau.
Saboda ku taka a hankali ya sun yadda ya sulhu. To shi ma haka aka yi. To bari mu tafi abin da ya shafi karatunmu. To da suka haɗa wannan rana sai ya gaya wa Musa, shi kuma Musa sai ya ce da mutane hal antum mujtami'una la anna la nattabi. Shi yasa na gutsuro ayar, kaga tana can wancan shafin ko? To saboda tafi da waqila lin nasi hal antum mujtami'una, hajje ne mana misali kamar yanzu kwatsam mun an ce ga malam Turu na ya to kanawa ko ma iya haɗuwa da ku a filin gidan sarki yau. Yanzu dai muna Kaduna, kan nan ka ƙarfe 1 ko duk ƴan uwa a haɗa a filin gidan sarki, yaya wannan amsa take? Hal antum mujtami'una, za ku taru? Ya za a ce? La'allana nattabi'u sahara. Anan Musa ya ce ku zo mu je inda rabon mu matsafa mu gani, in sun zo da gaskiya ta fita mu sai mu bi su. An lura in kanu humul galibi ne, in sun yi nasara sai mu bi su. An lura. To kamar haka misali malam sarki da aka hada a wannan shari'a, me suke ce mata? Shari'a commission ko menene? Mission kawai ko shari'a. To shi kenan malam ya ce shari'a mission ba commission din ba dai. To kaga aka je ya ce ku zo mu je mu gani. Kaga da aka zo sun yadda an yi gadar da gardin, ba su yadda ba, sai suka yi burin irin na sahara ta fir'auna. Amma su gara sahara ta fir'auna in sun ga an kure su suna yadda, su kuma wannan da aka kure sai suka ƙarya. Dama da ƙarya aka fara, kamar da sai suka cewa in mutum ya ƙarya ɗaya ya kafa abu, to yana buƙatar ƙarya guda 10 kuma wanda za ta kare masa wannan abu. Su ma 10 kuma duk ɗaya daga cikin 10 da aka ƙirƙira ita ma tana son 10 su ba ta kariya. Duk fa ƙarya. To kaga tun ƙarya da aka yi a gurin maganganun malam sarki, sai a tanadi kuma 10 da za ta bata kariya. Aka zo zama nan ma ya zo da komai da komai, suka ce a to kaga su sahar tafi fir'auna suna ganin an ƙure su, sai suka ce gaskiyar magana wannan mutumin da gaske yake, shi nasa ba yan dabaru ba ne, ga da gane ga shi a rubuce a littafi, mu ko zazzaba muke, wani ma mun taba ne ma na taba ganin irin wannan hadisin. Sai suka iya suka bututtike. To ta inda zaka san jabberan zamanin Annabi Muhammadu kamar yadda ya faɗa, sun fi jabberan duk wani kafiri kuma har zuwa yau. Jabberan lokacin mu saharatu Ganduje sun fi saharatu fir'auna kafirci, saboda su da suka ga gaskiya sun bi, har fir'auna yanke musu hukuncin kisa. Waɗannan ko sun gani kuma sun tabbata malam sarki shine a daidai, amma saboda sun fi fir'aunan masu suna daidai, ina ne Ganduje yake so tsaya? Kai ku ce ba daidai yake ba, zan biya ku. Ce ran kai daɗe. Ba kwanakin can kafa sabuwar gwamnati a nan musu wani yan murmurin aka ce aka haɗa su a wani waje, ko aka ce masa dan Allah ku gaya mana tsakaninku da Allah, Malam Abdul Jabbar ya zagi annabi, tsakaninku da Allah. Sai suka ce gaskiyar magana Ganduje ne ya raba mana 50,000 50,000. Na ɗauka ma ya ce 500 500. Ka ji farashin nasu ba 50,000 50,000. Suka yi malami ƙarya. Ake oke, to shikenan, yanzu dai mun yi rikodin za mu tura lauyoyi. Ka je na ga lauya zu yasa yanzu ba na so a maganar malam zargi. An bi su hankali da aka tauna su duk ɗan majin aka je tsakaninku da Allah ku ga mana gaskiyar magana, lahira za mu. Da gaske ne malam Abdul Jabbar ya zagi annabi? Sai ka ce gaskiya mai girma gwamna ne mai wucewa shi ne ba mu wai 50,000 50,000. Jama'a yanzu ko ɗan Fodiya a bashi 50,000 ya ce ba Ali ne halifa annabi ba. Ɗan Fodiya zai yadda ka bashi 50,000 ya ce ma annabi bai wasiya ba. Ɗan Fodiya zai yadda ka bashi 50,000 ya ce ma Imamu Ali ba shahada ya ba, Yazidi ne imamin zamani, Imamu Hussein ya ja da shi. Ɗan Fodiya zai yadda da wannan? To su malaman maja haka suka yi. To kaga wannan masifa jama'a da mai kama a matsayin su na mai malamai na addini suke karanta, amma kafiran baya sun fi su cika alƙawari. Kuma haka nan su sai suka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da za a tada shi a yanzu, in ya miƙe ya ga yanayin yadda mutanen yanzu suke, musamman na Najeriya, zai ce gara kafiran Qurayshawa, saboda su ba sa ƙarya. Ƙarya abun suka ne ma ga mutum gaba mana sai yanzu ƙofa su masdari ne ma na ƙarya da sunan kuma malamai. Mutum ya girbe har ma aka bisa fatawa wai kai ƙarya ka ɓata abin, kamar mun dai abin da ya sha mazhaban Ahlul, wai in kai ƙarya ka ɓata mazhaban Ahlul, ka rudar da mutane, wai babban jihadi kai wanda ba ina za ƙarya ba jama'a. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa Allah tsarkakakke ne, bai karɓan abu sai mai tsarki. Ƙarya abu ne mai tsarki da ƙazafi da sharri. To su an tsara musu a manhajinsu na can waɗanda suka kago suka yi programin ɗin musulunci ba na Annabi Muhammadu ba, ba islamul Muhammadi ba, islamul asil.
To wannan dai shine. To kuma dama mun ce darasi ne ai ake ɗauka a ciki. To kun ji ta inda sahara ta Fir'auna suka ɗari malaman zamanin mu. Su in san ga gaskiya, bari ku ji kuma za mu shiga karatun da sai ga Musa tabbas shi ba irin su ba ne, ba dan burin bari ba ne. Sai suka ce gaskiyar magana su fa suna tare da Musa a wannan al'amarin da ake. To shikenan, to bari mu ji. To saboda haka yanzu an tara su, an ce a haɗu. Annabi Musa ce to su duk mutane su fito. Wakilin nasi hal antum mujtabuna, ai haffin lin nasi ala ijtima'in li yashahidu a muqabalati Musa lis-sahara, dan su je wajen muqabalar Annabi Musa da wannan sahara, malaman Fir'auna kenan. An ce na ce muku ba sahara ba mugun suna ba ne a lokacin, kamar yanzu a ce profesoci da daktoci. Ai kaga a lokacin da aka zauna da su Sheikh Abdul Jabbar, ai ko akwai daktoci, akwai profesoci ko a ciki, suka faffeso, yawwa, suka faffeso iya abin da za su fesa, ka gani ko? To sai abin da ya faru ya faru har zuwa yanzu kuma gashi nan halin da ake ciki, ka gani ko? Kaga babban abin da dama ne, abin jin kunya da sunan cewa wannan wai mabiyin Annabi Muhammad ne, amma yanzu ya karke shi ne almajirin Fir'auna, amma almajirin Fir'auna ya fi shi adalci. To shikenan, sai aka ce mana a la'allana na tabi'u sahara. Annabi Musa ce ku zo mu je, inda yiwuwar mu bi sahara ta Fir'auna, ma'ana ta koma bi yan maja. Yanzu almajirin malam sarki sun sallama yan maja. Ina a yanzu ma aka ma yanzu a yanzu ne ma cancantin mu ja, lalle ma ja da mutane, ashe duk makaryata ne. Yawwa, wani ma ce shi wallahi tallahi inda a ce shi ba musulmi ba ne, to yana ga ba zai musulunta ba, saboda shi ba zai musuluncin makaryata ba. Addini shi ya zaɓa addini mutum mai gaskiya zai musulunta. Wa'annan a ce a gani wannan wa mace ya san shi da bai san malam zai ba, to yana ga ila ya bar musulunci. Inda wa'annan mutanen wai su ne masu programming ɗin hujja ta ƙarya, su ga har su ce za su halatta jinin mutum. Kuma abun wasan ma wai karan baran nasu, wai wanda suka ɗauka suka yi wasa da shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Ai gara ma su ce ya ci mutuncin Ganduje ne, ko a ce ya ci mutuncin mai girman gwamna, ya ce shi bai yi ba, ina gurin sai su kutsuro maganganu su jajjona, ai wannan ya bi. Amma ya suka ce wai Annabi Muhammadu aka yi. To sun ko sun san za su shari'a da Annabi Muhammadu? Oho, ba mu sani ba. Ka gani ana kare ni an mun ƙarya, mutum ya zo ya ce ƙarya ake mun, kun zo kun ce shine yake zagi na, to me kuke so a ci gaba da zagi na ni da iyaye na? Dan maja, ku tanadi amsa da za ku ga manzon Allah gobe kiyama, zai kira ku ya ce ku zo, wannan da kuka yi wa ƙarya, kun fi so a ci gaba da zagi na da iyaye na? Ya nuna sai da Amina, kun ga fa babata ko a nan filin kiyama girmama da nake, kun ga babana yau mai firrin mar'u min akihi ɗin nan wa ummihi wa abihi. Ai da muka zo fasara wajen mun ga hadisin da manzon Allah ya ce mu banda mu a wannan rana, banda ne, banda Ali, banda Hassan, banda Husaini, banda Fatima. Lokacin da manzon Allah Muhammad wa ali Muhammad, lokacin da mar'u yake gudewa dan uwansa da uwarsa da babansa da matarsa, ya ce mun kuma sannan za mu fito muna ce ina ya namu ya namu, ina Ali, ina Fatima, ina Ummi Amina wa Abi Abdullahi, duk ga na kira su, kun ce yan wuta ne. An lura shi kuma ya ce ƙarya kuke, kun sa an ɗaure shi. To yanzu ga muka su aljanna ma sai in ce in baka zan baka. Ga babana can ka je wajen sa, in ya ce in baka aljanna sai in baka. Ka ko za ka je gaba wanda kai ka ce masa dan wuta har da rantsuwa. Wa wani mutum wani dariya yake ina ta isgiri wancan taɓaɓɓen nan zaburarren nan na Bauchi. Mu ma ba da mu so kana ga ke banza ba gwari, mu ma ba da mu so a ce ai iyayen manzon Allah ƴan wuta ba ne, amma ya muka iya haka Allah ya kaddara. Yana dariya, mai kaddara wa ya riga ya kaddara, yana dariya da izgili, da izgili irin yadda kasan suna wa su zai izgili. To dan Allah wannan da wani ido zai kalli manzon Allah gobe kiyama? Shikenan, bari mu je. To sai ke cewa la'alla na tafi sara, shi ne ibn ke cewa ko ma bu ra'ayin yan maja yanzu wa'annan za ku bi, zai yi ka bi su a. To shine Musa ya ce a zo, saboda adalci na annabawa, in sun zo da daidai wadda ta fita mu za mu bi su, idan kuma ba haka ba fa shikenan. To sai ya ce mana abin nan ai hal okay. To shikenan, falamma ja as-saharatu, lokacin da malaman yan maja, bari in ce yan maja tunda na da da na yanzu ne duk ɗaya ne, da malaman maja suka zo na Fir'auna fa, wancan ba na wannan Fir'aunan Ganduje ba. Qalu li Fir'auna, sai suka ce da shi Fir'auna din, an lura, a inna lana la ajran, tsakanin da Allah Muna da ɗan wani abu mai ɗan gwaɓi-gwaɓi in kunna nahnu galibina. Akwai wani kaso in muka buge shi da hujjoji? Akwai? To in kunna nahnu galibina, ai hal tu'tina jaza'an, zaka biya mu idan muka buge shi da hujjoji? In kunna nahnu galibina, in mun yi nasara a kansa, aka miƙe ana mai ai ya kasa cewa komai, kaza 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 kaza, zaka biya mu? Ya ce eh, in tagalabna alaihi, in tagalabna alaihi, muka yi nasara a kansa. Kala fir'aunu, fir'aunu sai ce na'am, tabbas, yes, haka ne, kuna da abu mai girma a wajena. Ai u'tikum al-ajra, zan ba ku lada, zan biya ku. Wa innakum idan, bayan nan ma kuma wallahi idza galabtum, in kuka yi nasara, laminal muqarrabina, kuna daga cikin manya manyan yan majalisu. Ba sai mun yi takara ba, duka na nan ku yan majalisu ne. Ba akwai majalisar malamai ba? Yawwa, ayin abu ya gagari yan majalisu wancan na shaidanan, an lura, sai a za wajen shaidanin. Domin malami shi in ya riga ya ɓaci ya fitsare kafarsa, shine shi ma shaidan na ai malami ne dama, ai malami ne dama, sai ya fitsare kafarsa, shikenan sai ya zama yana da kabinet ɗinsa na daban. To sai suka ce wai sai Fir'auna ya ce kuna daga cikin manya-manyan makusanta. Qala lahum Musa, Annabi Musa sai ya ce da ya ji sun yi haka wannan alƙawari da Fir'auna kuma sun tabbata sun sallama za su aikin, sai ya ce alqu ayyuha saharatu ma antum mulquna, to ku zo da abin da za ku zo da shi na sihiri, na ma'ana bismillah, an kaɗa wasa, bismillah, ku ga hujjoji. Ta mun rubuto tambayoyi ne gashi nan, minti biyar biyar, kamar ma an sa akan da ɗaya misali kamar haka. To su wa'ancan da aka da annabi Musa ya ce musu ku jefa abin da za ku jefa, haka ake cewa. Amma dai a zahiri shine duk abin da ku zo da shi na sihiri, alquma antum mulqun, duk abin da ku zo da shi na sihiri ku zo da shi mu gani, ku fito da shi, ku aiwatar mu gani. Fa alqaw hibalahum, sai ko suka saki igiyoyinsu, sun zo da igiyoyinsu da suke tsafa tsafa da su. Jam'u hablin, in baka san me hibala ba, shine jam'u hablin, jam'i ne na igiya. Wa isiyahum, da sanda, ba ana cewa asa Musa ba, Annabi Musa wa alqa Musa asahu, Annabi Musa shi ma ya jefa sandansa. To su ma da igiyoyinsu da yan sandunan su suka watsa igiyoyin, suka watsa sandunan. Jam'u asa shi ma isiya ko isiyi in ji bai warshi ko isiyihim ko to wani ko isiyahum, jam'u asa. Wa hiya allati azharuha, ita ce wadda suka bayyana ta fi a'yunun nasi, a idan mutane, ka annaha hayyatu, suka yi rufa ido, muna suke ganin su kaman kai ka ce ba akwai wasu da ake cewa yan dabo ko wanda su yi yan mutane yan ƙanana da su sarkin fawa da su wane ne, a zo ana kiɗa, kaga abu irin na yan bebi. In ka je kasuwar Kurmi za ka ga irin wannan kayan na yan dabo, yan gumaka haka da yan wasu da ƙwareri da sarkin Fulani da sarkin fawa da wane ne, wai a haɗa ana musu kiɗa suna rawa. Ga su ba mutane duk yin su aka yi ne, amma suna rawa. Kamar yanzu a ce ya ake cewa da wannan abun na wanda yanzu ake amfani da shi na inji da mutane da ake robot, yawa, kamar haka. To shi ma kamar dabo irin wannan ne. Ai ga yana tafiya ka ɗauka kamar mutum ne, ko in ma mutum bako ne, ba ɗan gari ba ne ba. Akwai wani ban Allah ta da muna fage, ka san yara, in mun je za mu tafi singa, to akwai wasu almajirai da aka, akwai wani ɗan rikitacce, in mun je da shi wajen UTC, akwai wani wuri da aka yi wani mutum ya riƙe batiri a bakin wani shago tsaye, aka yi hoton wani. To shi mayan dako ne, sai mai ce masa, "Usman, ga wani can yana neman ɗan dako." Sai ruga da gudu, sai ya karo da gilas, ya ce kai, sai kwankwasa, ya ce, "Yalla bai zan ɗauka." Ai duk da haka bai gane ma mutum. Sai ya dawo da gudu ya ce, sai ya dawo da gudu ya ce, wai ya ce da Allah kai bai ka san ba mutum ba ne. Sannan ya ce ga amma kuma wulaƙanci wallahi, wai da Allah wancan ba mutum ba ne. A kullum ko in yanzu ya tsaya ya dube, bai gane ba mutum ba ne ba. To shine da saboda haka irin wannan shine abin da ake cewa rufa ido ga wanda yake bakon abin. Amma yadda kake ganin dogon yaro a matsayinka na babur ne, ka san yin sa akai. Amma bako in ya zo da ƙauye zai iya ɗauka ƙila ko mutum ɗin ne na gaske, shi ma a hankali da ya waye haka yake. To shi kuma ƙauyanci daman ba wai a zaman daji ba ne ba, a'a, ƙauyanci nisa da addini shine ƙauyanci. Kana iya samun ɗan ƙurgummin daji ƙauye a riga, amma kaga ya fi ɗan cikin birni, ƙwaryar birni, cikin badala wayewa, saboda ya kusanci Allah, Ya kusanci manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Idan mutum kuma ya nisanci Allah, ya nisanci annabi da 'ya'yan annabi, yana ƙwaryar birni sai ga shi bugi daji, in ya buɗe baki ya kaftaro wata magana sai ga yadda kasan akan bishiya yake kwana saboda tsabar wauta. To haka ƙauyanci yake. Saboda haka ba wai mu zaman daji ba ne ƙauyanci, a nesanta da addini shine ƙauyanci. An lura? To saboda haka sai ya zamo shi a mutanen Fir'auna sun zuba wannan sanduna nasu da igiyoyi. An lura? Sakwata suka ce yagwai ko yagwai. To yagwai, saboda ku gane yagwai, au ashe ga wani bazan fari na yagwai. To yagwai suka watsa yagwai ko da yan sandunan su sai ne da yake ce mana abin nan wanda sun ana ganin sa ayunun nasu ka annahum hayatun, kai ka ce maciji ne. Wa qalu, sai suka ce ai as-sahara qisman bi izzati fir'auna, muna rantsuwa da su da buwaya ta fir'auna, inna lanahanul ghalibuna, wallahi mu ne za mu yi nasara, mun rantse da girman fir'auna. Kamar baka ce ka rantse bi izzati fir'auna, kamar ka ce na rantse da girman Allah, na rantse da buwaya Allah. An lura? Sai suka ce su sun rantse da girman fir'auna su ne za su yi nasara, saboda sun ga an ma zuba na gani ko. Amma ake cewa wa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, har ya zama da cewa tsoro ya shiga cikin zuciyar Musa na me macijin matsafa ya cinye shi kan nasa ya ƙi a'a ka ɗauki hankalin jama'a. Shine tsoron annabi ya ce kai mutanen ba kasu je su wawaitar da hankalin jama'a. Kamar yanzu kana zaune ka ji an kirɓa wani mutum rawani ya fito da abaya da komai yana wa'azi, a ce ma zai tsaya takarar shugaban ƙasa, kuma shi yana sanar da 'yan Najeriya in ya tsaya in ya ci shari'a Qur'ani za a duk ƙasar nan da ce alhamdulillah, ai ta waƙoƙi ana ziga shi, Yahuda su ba da kuɗi ya ta kyauta ga mawaƙa su ta waƙoƙi ana sai masoyin annabi sai masoyin duk inda ya je da gafaka aka faɗa in zai je kan mai ya ka gani duk ɗan gwagwarmaya nan mai neman ai za ka yi bakin ciki ka shiga tsoro ka ce kai talakawan mu an ba su taliya ma ya ka gani balanta ne ga Qur'ani a cikin gafaka, ga tutar la ilaha illallah ita ce jam'iyya, ga kuɗi ana raba musu, ina kai ina kiran gwagwarmaya tun yanzu kan daula ma ta kafa kowa gidansa ɓagas a ci kaji, kila ma duk inda zai je wani gun sai ya je da tirela ta kaji a rabawa talakawa kaji a ba su kuɗi da buhunan shinkafa, ya ce musu to sai ma na ci zaɓe, Allah ya baka sai kai ai wallahi ko za mu mutu sai kai kake gani. Wa fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa kenan. To irin wannan tsoron shine cewa kai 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 kafa yan Najeriya su ɗauka wannan abin da gaske ne. Sannan aka yi mai gaskiya aka yi yan Najeriya riko sai mai gaskiya, sai da ya sai ga ya ci gaske, ba gaske ba ne gaske, ya ce gaske ba gaske ba ne gaske. To shikenan sai ya zama tana cewa suka watsa, sai kuwa sandunan nan da igiyoyi suka zama macizai. To shikenan da suka yi haka sai ga duk an firgita, duk mutanen ce an tafa masu. Ka san su ɓangaren su ba sa salawat, yanzu an ga an birge ko a kwanda da ihu ko a yewa ye an ce jama'a ku kwantar da hankalinku, ka kowa ya taba shi, kuma shi mun ya magana sa, ka san ziga na jami'an tsaro, ka kowa ya taba shi. Kwamishinan yan sanda ya ce a kula da ɓangaren malam sarki, ka a bari kowa ya taba shi, kar talaka su ɗauki doka a hannu, kuma zo suke a ɗauka. An lura, kar talaka su ɗauki doka a hannunsu, za a shi ma a bashi ya zo ya kare kansa. An lura? To duk irin wannan ne aka yi Annabi Musa, shi ma aka ce to jama'a ku kwantar da hankalinku, ana ta shewa a yi shiru, ai shiru jama'a, ku yi shiru, ai haƙuri jama'a, an dai kusa a bar shi, shi ma a bashi dama, mulkin demokuraɗiyya muke, shi ma ya zo da nasa magani. To nan dai aka yi sa'a, Annabi Musa ya samu fursa, aka bashi dama ya miƙe, shi ma ya tasa a udiyar. Kan su sun ce bi izzati fir'auna ko, to sai an kama Annabi Musa da ya miƙe ya ce Bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, ai ba sai an kama ba. An lura? To shikenan sai yake cewa abin nan fa alqa saharatu a shikenan fa alqa Musa asahu, annan Musa sandan nan nasa ƙwaya ɗaya da yake hannunsa shi ma sai ya sake shi. Fa idza hiya talqaf ay tabla'u bi sur'atin ma yafikuna ay ma azharuhu fi a'yunin nasi hayatin min al ifki bi ma'anal kadhibi. Yana sakin sandarsa sai ta zama su ubanu umurcin maciji ƙato, sai ta bi yadda ka san ka watsa wa kaza mai kwanci in ta fito ɗin nan kaɗan watsa mata tsaba, ya take yi hankali hankali, Cap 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 cap, cikan ka ce mai wannan ta cinye duk macizan da aka yi na matsafan nan. Ina masu ihu kuma? Da suna ye ye ye, ga macizai suna nema, ya sun yi kamar za su shiga cikin jama'a a jawo su a dawo da su baya. An lura kawai Musa yana sakin nasa macijin sai ta tsintsince dukkanin macizan da sahara da Fir'auna suka yi ta cinye. Sai kuma ta kafa bindinta ya je ƙarƙashin ƙasa, ta miƙe tsaye, sai ta yi wa haka. Ina abin nan ɗiban shara motar nan ko kasan ta ya sama ai in ta ebo, in ta sama kuma sai ta karkato ta yi ƙasa ko. To ta kafa bindinta a ƙasa, sai ta miƙe tsaye kuma sai ta yi haka santar kan Fir'auna, ta buɗe bakinta ta ce da Musa, kai nake jira, me kake so a yi? Fir'auna ta ke kai mun rai, ka taimaka ka yi mun rai. Eh jama'a, ai ya isa ko? Ai wannan ma da aka yi dama tun kafin a zo wajensa, da ya kafin ya gani, da ya ga ta gama tsintsincewa tana hararar badawa ta fara ɗauka. Ka san ko in ta gama da badawa sai wa? To da fa ba dan Fir'auna shege ya ne ya yi tawassuli da Annabi Musa ba, tsintsince su za ta yi wajen duk ta cinye, dai ba wanda zai saura a wannan daga Musa sai wanda ya imani da shi. Amma da yake dan iska ne, ya iya makirci kuma ya san tausayi na annabawa, sai ya ce a taimake shi da Allah, shi dai a yi masa afuwa. Ka gani ko? To sai zama tana cewa Annabi Musa alaihi salamu sai ya abin gannan ya umarci ita sanda ta koma a sandarta. An lura abin nan, yawwa, na so in ga wajen ne nan kada wani ya ce mana wannan tatsuniya ce kuke ko. To ina son in ga mana ita a cikin maji'ayan da suka kawo. Yake ce mana qala Ibnu Abbas annahu thubanun la shubhata fihi, maciji ne shi na Musan wanda ba wani kokonto, na gaske ne. Sandan sanda ce amma ta zama macijin gaske wanda ba kokonto a tattare da shi. Wakila ma'anahu mubayyinun wajhul hujja bihi, mai bayyana hujja ta cewa eh, Annabi Musa tabbas sihirin abin su sihiri suka, shi kuma hakika yi. Warawa annaha abin nan garazat zanbiha fil ardi. Yawa, an kawo ruwa cewa ta kafa bindinta a ƙarƙashin ƙasa. Wa rafa'at ra'asa, ta ɗaya kanta na hawal maili ila sama'i, sama. Sun malhantat faja'alat ra'as fir'auna baina nabaiha. Yawa, da ta yi sama ta karkato da kanta ƙasa kuma sai ya zama kan Fir'auna yana tsakanin fiƙoƙinta. Ka san macijin ya buɗe baki ai ko ai yana da wasu haƙora masu kaifin gaske da aka masu tsini ya buɗe baki. To sai ta sa kan Fir'auna daidai tsakanin, kawai ritsawa za ta yi ta riƙe, bai da makawa. To ya aka da ya zamo ta yaga waje alatta ƙulu, sai take cewa murni bi ma shi ita ya Musa, ka bani duk umarnin da kake so ya Musa. Murni bi ma shi ita ya Musa. Ya ce fanadahu Fir'aunu, sai Fir'aunu ya kira Annabi Musa ce as'aluka billazi arsalaka, ina haɗa ka da wani daraja wanda ya aiko ka. As'aluka billazi arsalaka. A ashe ya san akwai mai aiken kenan. Da ba ya ce ana rabbukum al'ala, in ma da wani Ubangiji ni ne babba, ni ne chief officer, ya zan sashi aiki kuma ya turo kai mun rashin kunya? Yau ga Fir'auna ya ga macijiya ya daɗe yana cewa da Musa dan daraja wanda ya aiko ka, kai mata magana. Eh, kai mata magana. Ka gani ko? To sai yake cewa kaga ashe abin da ya shafi Fir'auna ya iya tawassuli kenan ko? Sai yake cewa as'aluka billazi arsalaka lamma akhadtuha, ka taimake ni dan darajar wanda ya aiko ka, kan na raba baki ka riƙe ta, ka ɗauke a baka. An lura fa akhadha. To Annabi Musa da ya ga haka sai ya dariya, sai ya ɗauke ya kamo ta. Fa adar asa, sai ga ta koma sandan sosai yadda take a hannun Annabi Musa. Annabi Musa yana ɗauko ta sai ta koma sandarta kama kanar, kamar yadda take. A zakarahu Ibnu Abbas wal abin da ya shafi Minhali. Wannan ruwayan Ibnu Abbas ya kata da wani malami da ake cewa al-Minhal. Wa qawluhu wa nada'a yadahu. To shikenan, wannan zai dinga muna tunda mu karatun mu dan kware kware ne, na ce mana ba mu da muke ba, sai dai wata rana inda rai in Allah ya sa an dawo. To kun yanda aka yi jama'a, Fir'auna da ya ga babu dama kawai sai ce da Annabi Musa, ina roƙon ka dan daraja wanda ya aiko ka, kakka bari, kakka bari ta cinye shi. Sai Annabi Musa Ya ɗauke ta. To ganin haka sahara suka ce kai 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 tab, ai ba wani izza ba wani girma ga abin da ya shafi Fir'auna. Shine sai ke cewa fa ulqiyas sahara ko fa ulqiyas sahara ta sajidin. Ai ko sai ga manyan yan majan Fir'auna sai suka faɗi suka yi sujjada. Ai alqahum ma baharahum min alhaqqi, abin da ya bayyana musu na daga gaskiyar tabbacin gaskiyar Annabi Musa sai ya kashe su. Lam yatan malaku anfusahum, ba su iya mallaka kansu ba, an abin nan az'inu wa sajadu lillah, sai karkata suka sujuda ga Allah madaukakin sarki. Ba su mallaki kansu ba da zai ga wannan gaskiya. Gaba ɗayan su 12,000 ne malaman majan lokacin Fir'auna akan wa Musa da Haruna, mutum 12,000. Amma dukka 12,000 ɗin nan ba wanda ya saura a ciki sai da ya furci da kalma ta gaskiya ta Annabi Musa annabin Allah ne, kuma babu abin bauta sai Allah da ya aiko Musa. Qalu, gashi nan ma sai suka ce amanna bi rabbil alamin. Da ya ce wa ma rabbul alamin, menene rabbul alamin? To duk wulaƙancin da Fir'auna ya da ambatan Allah da wani suna na daban, to yanzu an zo kan da manyan malaman sun ce su ma sun yarda da rabbul alamin. To sai mu ga ya za a yi. Rabbi Musa, in ba gane ba kai Fir'auna mai girma shugaban ƙasa ko kai mai girma gwamna da suke cewa ko zaruje, in ba gane ba, Rabbi Musa wa Haruna, ubangijin Musa da Haruna. Kala Fir'aun, Fir'auna sai ce hal amantum lahu ay li rabbi Musa, ku ya sa kuna da damar imani da ubangijin Musa? Amantum lahu ay li rabbi Musa qabla an azana lakum, ba za ku jira ma in ba ku izini ba? Ai dai ku jira in bai kowa fayil ya cike in ma sai ne haka za ka je ka imani da ubangijin Musa ban ba ku izini ba? To kaji ba, wai shi har yanzu shi jagora ne. Ka san mugun mai san mulki shi haka yake, mahaukaci. Ya sauka baya kai ma ayyukansa sun saukar da shi, amma sai ya ci gaba da shi wai lalle kumurci ne yana da iko, mu ne masu kaza. An lura da yake sunna ce ba ta canza. Ko nan garin ba an yi wani abu ba, ko ina zan magana akan wasu yan uwa da za su yi sauka, walima ce ma wata sauka za a yi, ba wai waccan canji ne za a yi na sauka ba. Sai wani ya kira wanda aka gayyato, wai ya za a yi ya zo masa gari. Da yake shekaru da suka wuce ba ko shekara 2 ne an yi wata. Sai bayan malamin da ya zai jawabi ya koma, muka ji ka shigo mana gari, ka ji bai ka ce wannan na fada yanzu wanda ya shigo gari ko muka ji ka shigo mana gari. Ya ce eh, ɗaliban makaranta ne suka yi sauka suka gayyace mu. Da Allah makaranta ta gayyaci mutum yanzu misali, ko makaranta ko su waye in sai gayyato za a sauka Qur'ani dole ne. In dai wannan malaman makaranta idan wani zai shigo gari wai sai ya sanar da kai, wai ka shigo mana gari baka sanar da mu ba. Ya ce eh, makaranta ce suka yi sauka Qur'ani, ai ni ban san da zamanta ba. To kaga ai ta kwana gidan sauƙi ma, tunda ma bai san da zamanta ba, ko ita ta san da zaman sa. To da Allah da Annabi, to ina ruwansa da kuma idan an ce za ta yi sauka? A'a, kawai dai shi sarki ne. Bawan Allah da yake bawan Allah ya ce to Allah ba da haƙuri, na tuba zan sake ba, zai fi daga wato mai ga sarki. To yanzu ma za a ƙara wata, sai aka ce wai abin da ya ban haushi a ciki, wai ga wasu za su sauka bayan an yi saukar Said. Wace ce saukar Said? Ba su ji abin da Said ɗin ya ce ba, amma ban san wanda Said ɗin ba suke nufi. Ko ina jin akwai wani Said amma ba ne Ibrahim al-Zakzaki ba, ba su ji jawabin da ya ba. To ya ce wai wasu za su sauka bayan an gama ta Said. Ta Said yaushe aka yi? Ba ya ce mana 5 ga wata Shawwal ake ba? To saukar Said kenan. Haka ya ce inda ta mu ce ai ga lokacin da muke yi, kuma ba bisa haɗari muka sa ba ko? To wanda ya saba wa Said, man ahadatha bi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa okay. To kamar ka a ce mun ce da malam Zakzaki annabi, amma magajin annabawa ne ko? To da Allah banda neman rigima da tsautsai, me zai sa da wasu ce asi walima ma aka ce ai za a yi ba an ce ba an ce ba walima ce za a gode wa Allah. Duk wanda ya zo wajen ayi a matsayinsa na almajirin malam Zakzaki, da ba dan an ambaci sunan sai ba za a zo? Yawwa, su ma inda san bai da daraja, bai da kima da za a zo dan shi, za su yi ƙarya da shi.
To amma saratan ba ƙarya ma sai ma sun faɗa ai. Dan kana so ka cimma wani muradi sai ka yi ƙarya? Ko da ka cimma muradin, to ba daidai ba ne kai ƙarya ka cimma wani muradin ka. Ka gani ko? Duk ba su je Allah ya san da jama'a suka dinga ta musu ba. Wasu daga Mali, wasu daga ina ne, wani ya fasa asusu, wani ya karɓo dashi da yake zubawa, wani ya kunce turka kawai saboda ya zo ya ga sai ka wannan mutane ba dan sai ba dan sai ba dan sai wannan mutane da mun tone sa asaiwa. To shikenan. To amma wannan abin da suka yi yanzu shine ban mamaki, wai har ma yaɗa suke yi wai. Maƙaryatan banza matsiyata. Wai har yaɗawa suke yi wai an yi saukar sai ko ba su ji jawabin ba. Amma ina jin za mu taimake su mu fitar musu da jawabin nan dalla dalla su ji shi in ba su ji ba ko? Mu fitar musu da magana da mutane kuma suka rinka yi musu dalla dalla su ji shi. Za mu fitar musu da jawabin nan sai ina jin kila ji ne ba su yi ba. Ko ina tunanin ba su ji jawabin nan sai ba, shi yasa ai bai kamata su yi wata fuffuka ba. Ko kun riga kun je ƙasa, duk wanda yake lalaman sai yanzu zai bi mutanen nan haka daga wani uwana ce jama'a wai yanzu to ai wakilin sai a garin nan ne. A ce ya ga to mutane kirkiri ta bayyana mana ashe ba ma tare suke da sai din ba gaba ɗaya, kawai bulkara su suke daga su sai jami'an tsaro suke shirya abubuwan da suke yanda aka ga dama haka ake abubuwa. To ka ji wajen rashin kunya wai kuma za a fito mu da kai cuci jagoranmu, ka cuci alƙur'ani, kai damfara da alƙur'ani, kai damfara da iman malaminmu, ka wulaƙanta ma'abuta ƙur'ani wanda Allah ya ce a girmama su, ku girmama iyali na, aka ce suwa iyalan Allah ya manzo Allah ya ce masa ma'abuta ƙur'ani. Kuka rasa dawa za ku yi damfara sai da su, da me za ku yi damfara sai littafin Allah, da ƙimar wa za ku yi wasa sai ƙimar sai da Zakzaki Hafizahullah. A wajen ba wani dan uwa ya ce ya ji wasu mutane suna cewa kai kana ga anya zai yi kuwa, anya zai yi sai ya yaudari al'umma. Sai ne ce kai malam ka daina faɗin wannan magana, dama mun san wannan program din sun yi shi ne saboda haka, saboda a zargi sai da irin wannan ko wai a gefe suke cewa kai mana anya kana ga zai yi sai ya yaudari jama'a ko ya ce zai zo kuma ya ƙi zuwa. An taɓa haka daga faruwa har nan zuwa yau. To waɗannan tsinannin mutanen kaji abin da suka ja har wasu ke in ban da Allah ya sa wannan mutum mai ɗan tsarki ya ga ce a'a mala ka daina wannan abin ƙarya ne, sai ma bai san da ita ba. Kwatsam kuma sai gashi da Allah ya kama su sai suka sa odiyon a wajen da kansu za ka zo daidai wajen kuma in ban da kamun Allah me ya sa ma kunna odiyon a wajen sai kunna kuma mai rabo ya ji aka kuma miƙe ci ake Allah ya isa. Wancan ake ko ni ɗaya nan ne rage in ni ya fi kewa wanga mutum zai aza shi aljanna walla ban ya hai mai, ban ya hai mai walla.
Ai malam, a gaba na ma wallahi wani yana ji kawai ya fita daga filin.
Ka gani ko? To dan Allah nan meye wannan, menene wannan abun? To za mu kai su ƙara su saurari san maki, amma ina muka kai ƙarar wajen sahibul asar wa zamani. Ana wasa da ƙimar ɗanka, to imam abin ya zo kan ɗanka wanda kake ji da shi. To muna roƙo ya sahibul asar a ɗauki mataki. Waɗannan mutanen in ba take su aka yi ba, ba a san inda za su je ba da programin ɗinsu. To wannan shine alal Allah. To kun ga mamalaka ta fir'auna kenan. Amantum lahu qabla an azana lakum, ku kira wani malami ba ku tuntuɓe na ba ku izini ba, haka kawai ba ku lura ba. To shi fir'auna yana ji da kujerar nan tasa, saboda haka ba ta taɓuwa. To saboda haka su kaga su malam tun da manya ne, saboda masala sai ce to ayi haƙuri, wani uzuri ya kama wanda ba zai taɓa yiwa ya zo ba, shikenan. An lura abin da ake wa su malam Yakubu na naira na rena ajawali, to ashe kadarin da suka ajiye su sai ma bai kai na su malam Yakubu ba. Inda ba su buƙatar malam Yakubu su doso su, yanzu haka suke da sai din ba su buƙatar ma ya zo garin nan ne, ba buƙata, ba su ba mu fuska ba, haka su sai suka je. Su 'yan da'irar Kano ba su buƙatar mu zo. To shikenan. Sai Fir'auna ya ce wai qabla an azan lakum li'annahu kana yaz'amu annahu la yajuzu li ahadin al-iman illa bi idnihi. Kai ko akai Allah yake jera mana bai kobo da kobo ba fita muka da karatun mu ba. Amma mabu Fir'auna yana raya cewa bai halasta ga kowa ya yi imani ba da Allah subhanahu wataala, ba ma da Musa ba, Sai ya masa izini, sai ya bashi dama. To haka wani ya ɗauka bai halatta kowa ya harka ba sai da izininsa. Bai halatta wani malami ya zo wanda zai gamsar da jama'a ba. Waccan saukar da aka yi fa din yake masa kwarwa. Nan unguwan ma an samu wanda suke cewa ka wallahi an daɗe ga ma shago nan kusa da mu. Ya ce wallahi na daɗe ina ganin ku kawai ba daidai kuke ba. Na daɗe ana ganin ku abubuwan da ake gaya mana cewa haka halakakku ne ko sai da na ji jawabin nan na malamin na ashe duk ƙarya ake. To yanzu irin wannan ciyarwa ce ba sa so a zo a yi wa al'umma a yi musu haƙiƙanin bayanin hadafi na sayyid Zakzaki hafizahullah. Sai dai a bar ku ta hauragiya a gari da shirme da huci. Allah ya isa. Ka gani ko? To ya ce wai Fir'auna yana da cewa la yajuzu li ahadin al-iman. Wani bai halarta ba kowa ya imani illa bi idni, sai da izininsa. Innahu a domin shi Musa. To sai ya ce wai Musa din lakabirukum ay ra'isukum. Na ma gano haɗin baki ne tsakanin ku, shine babban ku. Wato har da wani cewa ku fara yi ko ka fara yi ku kuma yana yi wa salawat Allah wa ga wanda ce Musa wace ma ana salawat suna yi mana yana nasara ya suka ce amanna bi rabbi Musa wa Haruna. To saboda haka sai Fir'auna ya ce na ma gane shine babban ku, alladhi allamakum sihira, shi koya muku sihiri. Fala sawfa ta'lamun, to billahi alladhi za ku sani, za ku san wabala amalukum, zan kama ku, za ku gani zan ɗau mataki. Wata amarakum ma'a Musa, da kuma kasanto Musa amir ɗinku. Wato ku ashe kuna ma da wani amir na daban ba ni ba. Ta'amalukum Musa yanzu shine ma yanzu babban ku kenan. To wallahi zan ɗau mataki. Fa inna fir'auna azhara anna Musa, Fir'auna ya bayyana cewa Musa wa sahara da su wannan yan majan nasa ta'amaru ala zalika, shine jagoran su, umarni Musa ya ba su. Ka gani ko? Ya ba su umarni sun yi kaza, sannan suka ce to kai ma yi, yana yi sai suka ce to gaba ɗaya mu haɗa baki mu ce mun yi imani. Ya ce la uqatti anna aydiyakum, wallahi sai na yanke muku hannaye wa arjulakum da qawahu ala min khilafin, bisa sassaɓawa. Shine ne yake tarnaƙin bagwari, ya yanke hannun hagu ya yanke na haka kuma ya rinƙa yi real aka ya rinƙa yi kamar yadda irin Saddam ya rinƙa yi a Iraki ko ya rinƙa yi wa mutane haka shi ma akan Imam Hussein da sauran wasu abubuwa na daban dai. To shi ke cewa al-yadul yumna ga hinan ma war rijlul yusra, ya sare hannun dama ya sare kabar hagu. Kaga mutum in zai tafiya bai da balance, an lura inda na ɓangare guda ne to yana da wannan balance din da zai iya tafiya, amma in ya zama an yanke hannun dama an yanke kafa hagu, to auna haka gani in za a yi tafiya, a gani ko a auna a gani in za a yi tafiya, amma sanda za a riƙe ta za a yi tafiyar, ka gani. To haka Fir'auna ya tsara kuma di yayi wa wala usallibannakum kuma fi juzu'in nakhli a wata aya ya ce sannan kuma zan soke ku a jikin zabori na dabino ko jikin gwafar dabino, kamar irin pole ɗin nan a kafe mutum, ko kuma yadda aka kawo yana samun reshe na abin nan ɗin dabino ko giginya. Kaga in ka sare shi ai yana da ƙaibabi, in ka gutsutsure ganyen to aka gutsutsure ganyen wannan ƙaibabin na jiki sai a zura wa mutum ta duburarsa zuwa ciki, sai a ɗan murɗa a murɗa sai a jawo. Da me kake tsammanin zai fito? Haka ya rinka azabtar da su, amma ba su ban Musa ba. Ku duba bala'in jama'a, amma ba su bar Annabi Musa ba salamullahi alai. Haka aka sha wannan bakar bala'in masifa. Fir'auna, ka Fir'auna mugu ne, a gani ko? To saboda haka sai zaman tana cewa suka ce inna ila rabbina, okay, qalu la dayr, suka ce ba matsala, la darar alaina fi dhalika, ba matsala yi, la haula wala quwwata illa billah. To wannan la dayr din zai zama karatun mu ne na satin sama da za mu tashi akai, kamar yadda yau muka gutsuro magana muka ce wakila lin nasi, to kaga ita ma qalu la dayr ɗin nan zai zama tana in mun zo karatun kila sai mun koma bayan da magana za ta fi haɗuwa daidai. An lura mu dan gutsuro aya baya sai mu jona alal akalla. To jama'a kun ji ne da ake ta fama da gwagwarmaya, kuma Allah ya sa take zama mana bisa misali. Sam da yawa wasu abubuwa in suka faru ba sai mun saki asalin maudu'in da muke magana ba, sai Allah ya jeho mana abin da yake a kai. To yau dai gashi wannan Ta mana faɗuwa ta zo daidai da zama da abin da muke so mu ce. To Allah ta'ala ya ƙara mana ganewa da abin da ya shafi Qur'ani, ya kuma ƙara tona wa munafukai asiri, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka, ya taimaki sai da Zakzaky, ya share masa hawaye, ya gaggauta bayyana masa da sauran yan uwa da aka ɓoye domin waɗannan 'ya'yan karnuka su ci gaba da aikinsu. Duk ajanda ce, kuma da su ake ajandar. A ci gaba da tsare su, za mu ci gaba da yi muku aiki. Ka ku ai shakawa ta kai mutum a ce yanzu sai zai wa rashin kunya. Ai shakawa ta kai, ba mu san irin wani alƙawari ne yi musu ba. Yanzu sai zai wa rashin kunya yawa sai da yan burum burum. Shakawa ta kai. Ka tsaya man iya zama na Yakubu.
Wannan jagwalgwalan da suka yi.
Eh.
Me suke so su nuna? Sai ya sa lokaci ya janye ko kuma shi ne?
Imana shine yawan da na gefe sai koma suka ce anya zai yi ko sai da ya yaudari mutane. Sai mun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ne musu.
Wasu kamar sai da ya daga.
Ka gani ko? To duk yayi bayani, kuma kamar da nace in Allah da za mu samu su kila ji ne ba su yi ba sosai ko? To za mu sa inda za su ji insha Allah. Ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. To ma Allah ya girma lada.